Ɗaya. A wani ɓangaren na masana harkokin tsaro suna ganin cewa wannan farmaki zai iya zama martani ga ci gaba da mamayar Rafah, musamman bayan rahotannin da ke cewa an samu ƙara wato taɓarɓarewar al'amarin nan da kuma rugujewar gidaje da kuma farmakar fararen hula, yayin da suke ikirarin cewa Hamas tana amfani da shi. Don haka sun yi amfani da wannan al'amari domin matsawa Hamas ɗin lamba, kamar yadda rahoton ya bayyana. A wani ɓangare kuma, ƙasar mamayan tana iya amfani da wannan farmaki a matsayin dalili domin haɓaka farmakinta da kuma neman goyon bayan ƙasashen duniya da kuma ƙasashen yamma, musamman Amurka, wajen tabbatar da cewa Hamas ta daina kasancewa wata barazana ga tsaron ƙasarta da kuma yankunan duniya. Wannan yana nuni da cewa rikicin Gaza ko kusa ƙarewa bai yi ba, domin kowane ɓangare yana ƙoƙarin nuna ƙarfin iko da kuma yanayin da zai zamana cewa ya kawo tirjiya ga abokin karawarsa. ‘Yan uwa, ya kuke gani bayanin wasu da suke magana akan wataƙila ƙasar mamayan ita ta farmaki wato mutanenta domin ta samu lasisin shelantawa duniya akan cewa ba ita ta fara karya wannan yarjejeniya ba, ma'ana su sadaukar da nasu da kansu domin su samu lasisin aiwatar da abin da suke so su. ‘Yan uwa, menene ra'ayinku game da wannan al'amari da yake shirin faruwa? Shin takaddama tana ƙara neman dawowa ne gabaki ɗaya? Yaya makoman Hamas, za su yi shiru su zira ido ne a yayin da ake farmaka su? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta ku.